ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna masu godiya wa Allah maɗaukakin sarki wanda yake da cikakken mulki da iko, wanda ya sake haɗa huskokinmu a wannan majalisi da muke karantar da wannan littafi mai albarka na Riyadu Salihin a wannan yammaci na Litinin, wanda yake dare ne na Talata, wanda ya dace 18 ga wata na Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1440 da arba'in da nawa? Da arba'in da nawa ne? Da 45, wanda kuma ya yi daidai da 4 ga watan tara 2023, a wannan majalisi na Markazu Da'awat wal Irshad da ke nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Site Dipte. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muke karantawa a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya muna gamdagatar da dacewa da aiki da abin da muke faɗa a cikin wannan karantarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yau shine zamanmu na 76 daga cikin zaman da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka, wanda ba za mu samu ba da wata tambaya ba da aka turo saboda lokaci ya tahi sakamakon katsewar wuta, wanda insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin karatunmu. Idan uwa ba su mance ba, muna karatu cikin babun fil amri bil muhafazati ala sunnati, ya ce wa adabiha. Idan ba a manta ba, sati da ya gabata mun tsaya ne ƙarƙashin hadisi na 10. Da malam yake cewa al'ashir, wanda a ƙarƙashin wannan hadisi na 10 muka tsaya, wanda insha Allah za mu ƙara maimaita wannan hadisi ko da a gurguje ne, domin ƙara samun fa'idodi da kuma bayanan da muka yi a satin da ya gabata insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. العاشر. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بموعظة فقال: يا أيها الناس، إنكم محشورون إلى الله تعالى حفاة عراة غرلا، كما بدعنا أول خلق نعيده، وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ألا وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم صلى الله عليه وسلم. ألا وإنه سيجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال، فأقول: يا رب، أصحابي. فيقال: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. فأقول كما قال العبد الصالح: وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، إلى قوله العزيز الحكيم. ويقال لي: إنهم لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم. متفق عليه.
Malam yake cewa al'ashir, daga cikin jeren giyan wannan babi, hadisi na 10. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga dan Abbas shine Abdullah, yardar Allah ta ƙara tabbata gare sa da shi da mahaifinsa. Qala, yake cewa Qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mau'izatin, manzon Allah ya tsayu a cikinmu yana musu khutuba. Nan qama bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto al-khatib, mai yin khutuba ne tsakaninsu. Wani bi lokaci zuwa lokaci, wani bi Annabi kan tashi yana ma sahabbansa khutuba. Na alƙiyam kin nan kenan yana nufin Annabi ya musu khutuba. Mau'izatin sai ta zamanto kuma wani wa'azi ne mai girma, wa'azi mai tsanani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu. Idan ka ji sahaba Annabi sun ce mau'iza, wa'azi ne wanda bi ma'ana ya ratsa su sosai, wa'azi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganun da suka ba su tsoro. Daga cikin maganganun da Annabi ya faƙala, sai Annabi ke cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum mahshuruna ila Allah ta'ala, lalle ku abin tayarwa ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, hufatan, kuna huntaye, ba kwa da kayayyaki ga cikinku, uratan, ba kwa da takalma, ghurlan, kuma sannan hatta kaciyar da aka yi muku ba kwa da ita. Za ku tashi gaban Allah haka, babu riga, babu wando, babu kaciya, kun ba takalma. Kamar mi? Sai Allah ce: kama bada'na awwala khalqin nu'idu, kamar da muka fara halitta ku, to haka za mu mayar da ku. Menene ake nufi anan? Yadda Allah ya fara halittar mu da muka hito daga cikin mahaifanmu, ba mai takalma, ba mai riga, sannan kuma babu mai kaciya. To shine ma'anar haka za mu tashi gaban Allah, babu riga, babu takalma, maza da mata. Wanda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayanin sa. Hatta wata rana da Annabi ya karantar da wannan hadisi cewa za mu tashi gaban Allah hufatan uratan ala, Annabi da ya faɗi wannan magana gaban Aisha, Aisha sai take cewa: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, shin yaya za a yi za mu tashi gaban Allah namiji da mace, kuma ba mai kaya, ga uwaye, ga sarakin nai, ga miji, ga mata, ga mahaifan matarka, ga ka, ga mahaifanka, kuma ga ɗiyanka, kai ka tashi baka da kaya, su ma su tashi basu da kaya, ai abun kumya ne. Haka Aisha ta sauwaranta abun kamar zama na duniya. Yau mijin surukinka ya ganka babu riga ga jikinka, surukinka shiga al'aurarka, ba ma al'aura ba, surukinka wanda ya baka ɗaya ko mahaifinka ya ga wani ɓangare na wata shiga da baka son a ganka da ita, ka gamshi da ita, ya ganka da ita, kaga zaka shiga cikin wani tashin hankali, zaka shiga cikin damuwa. To bale a ce shi sirikin zai zo babu riga, babu wando, hatta kaciyan ma da an kai mishi bai da ita, ta dawo. Aisha take cewa ai akwai kumya hakan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mata cewa wannan yanayi da za a shiga, ka yi tunanin wani bai da riga ga jikin shi, tsananin da za a shiga ya wuce wannan iyaka. Ba za ka yi taɓa tunanin ma kai kanka baka da riga ko baka da takalma ba, ba za ka yi taɓa tunanin takalma ba ko baka da riga, bale haka yi tunanin ka kalli al'aurar wani ko ka ga al'aurar wata mace. Yanayi ne da za a shiga wanda kowa bai tunanin wannan abu. Ba ka taɓa tunanin ma kai kanka baka da tufafi, bale haka kalli abin da ake kallo ga mutumin da bai da tufafi, saboda za a shiga cikin hirgici. Wanda kuma misalin shi yana nan ma a duniya, za ka iya samun wani tashin hankali, zai iya samun mutum ya hwada cikin wata halaka ko shi hwada cikin wani yanayi wanda zai gigice. Ai nan makwabtanmu ƙasar Nigeria, wani dan uwa ake bada labarinsa, yana cikin dush, yana bayan ɗaki kusan gidan shi, aka samu wata bomb, ko suke cewa gurmeti ko, aka samu wata bomb ta tashi, aka samu wata explosion, wani abu ya tashi. Wannan karar wannan bomb kin, wannan abin, saboda tsananin kararta, wannan bawan Allah yana cikin dush yana wanka, ya hito da gudu, sai cikin kasuwa an ka kamo shi, bai da riga, bai da wando, yana cikin dushi dama da ma wani ɓangare na sabili da yake wankewa ga jikin shi, saboda gigita da ya yi da hadarin da ya gani da kuma karan wannan abin da ya jiya, ya rude, ya hita daga cikin gida a guje. Ya yi kusan wasu mintoci Kayan shi shiga na bai da kaya. To kaga na a nan duniya fa, to bale ranar tashin kiyama da mutane za su shiga cikin tashin hankali da hirgici, ba ka taba tunanin cewa wani bai da kaya ko bai da tufafi, bale ka yi tunanin cewa ka kalli al'aurarsa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna ma Aisha akwai wurare, Annabi yake cewa guda uku, wanda wani ba za ka taba tunani da wani ba, ba ka taba tunani da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa indal mizan, lokacin da ake awon ayyukan mutum, wallahi baka tunani da kowa, baka san wake kusan ka ba. Lokacin da za a hau siradi, lokacin da za a tsallake siradi, baka tunani da kowa. Akwai wurare waɗanda kowa ta kan yake yi. Baka tunani da matarka, baka tunani da ɗiyanka, baka tunani da malaminka, baka tunani da mahaifanka. Wurin tsallake siradi, wurin awon ayyuka, wurin da ake auna aiki, aikinka na ƙwarai, kamar da Allah yake cewa wa nada'ul mawazin al-qista, za mu shimfiɗa abun awo wanda yake na adalci. To lokacin da ake auna waɗannan ayyuka, mutum ba zai tunani da kowa ba. Don haka haka Allah madaukin sarki ya kaddara, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle za mu tashi gaban Allah khufatan uratan ghurla. Allah sai ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka kage halitta kuta a farko, haka za mu farar da, haka za mu mai da halittar ku. Allah ce wa'adan alaina, wannan alƙawari ne wanda muka yi ma kanmu. Allah ce inna kunna fa'ilin, kuma lalle mu masu aikatawa ne bisa ga alƙawarin da muka yi ma kanmu. Wannan aya ce da cikin Suratul Anbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala, ku sani, inna awwalal khala'iqi, farko daga cikin halittun Allah, yuksa yawmal qiyama, wanda za a yi ma sitira, wanda za a yi ma tufafi ranar tashin kiyama, Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim alaihi salam shine na farko wanda Allah zai ma sitira, shine na farko wanda Allah zai sanya ma tufafi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kamar da muka yi bayani sati da ya gabata, malamai sun ta maganganu wani dalili ne yasa za a yi mishi shi zamanto shine na farko wanda zai samu sutura. Illa ijtihadi da malamai suka yi ta yi, wasu su ba da ra'ayinsu, wanga malami ce dalili kaza, wanga malami ce dalili kaza, wanga malami ce dalili kaza. Alhali dai Allah ya ce muna tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, sai Allah ce minhum man kallama Allah. Waɗannan annabawa ne waɗanda Allah ya fifita sashen su akan sashi. Daga cikin Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin annabawan akwai waɗanda Allah ya magana da su. Kaga duka malamai ijtihadi ne suke ta yi, tattaunawa ne suke ta yi, amma Allah dai ya keɓance Annabi Ibrahim da cewa Allah zai mishi sutura kahin ma a yi ma annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma kamar da muka ce ba shi ke nuna cewa ya fi Annabi daraja ba, saboda Annabi shine ƙololo kima, shine ƙololuwar daraja, shine ƙololuwar masoyi na Allah maɗaukin sarki. Shi yasa ya zamanto imamul mursalin, shugaba daga cikin shugaban manzanni da Allah maɗaukin sarki ya turo, wanda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Amma nan Allah ya keɓance shi da wata falala da Allah bai keɓance annabi mu Annabi Muhammad da ita ba. Wannan kuma zaɓi ne da Allah maɗaukin sarki ya yi a kai. Ala, Annabi yake cewa ku sani, wa innahu sayuja'u bi rijalin min ummati, yake cewa ku sani da cewa za a zo da wasu mutane daga cikin al'ummata, fa yu'khazu bihim, sai a zo da su zata shimali, ana riƙe da su, za a zo da su al'umma ce ta hagu, ɓangaren hagu za su, bi ma'ana za a tayar da su zuwa wuta. Fa aqulu, Annabi ya ga idan za a yi wuta da su, Annabi ce fa aqulu, sai in ce ya Rabbi, ya Ubangiji, ashabi, waɗannan mutane na ne, al'ummata ce wannan, yaya za a yi ga wata tawaga ta al'ummata za a yi wuta da su haka? Annabi zai ce ashabi. Wancan sati mun yi bayani daga wannan magana ta aso bakin da Annabi ya ce ashabi, sahabbaina ne. Dan akwai makiya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, 'yan Shi'a, waɗanda sukan amfani da waɗannan lafuzza domin dangana sahabban Annabi da kafirci bayan wafatin Annabi. Sai su ce ai gashi Annabi ya faɗi wasu mutane Ya ce ga su sahabbansa ne za a zo da su a shiga wuta, kuma annabi zai ce ashabi, sahabbaina. Sai su buga hujja su ce ai wannan dalili ne da ke nuna cewa sahabban annabi, sai su ce irin su Abubakar, ai ashabi kin nan ana nufin su Abubakar, su Umar, su Usman, irin su Muawiya, irin sahabban da ba sa so. Sai su ce ai ana nuhin su ne ake nuhi na ashabi, su ne waɗanda za a kamo da su gaba annabi ai wuta da su. Kuma ga hadisi tabbatacce, hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar, annabi ya ce sahabbaina. Sai su ce kaga ana nufin nan 'yan Shi'a, ana nufin bi ma'ana ai sahabba annabi su Umar da Abubakar, tun daga annabi ma ya tabbatar. To wallahi waɗannan maƙiya Allah ne, kuma maƙiya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma maƙiya sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan muka ce as-suhuba ce ake nufi lughawiyya, as-suhuba al-lughawiyya, suhuba wadda ta shahi harshen Larabci. Mun yi bayani sati da ya gabata, ana nufin abokai mutane na, bi ma'ana al'ummata, haka annabi yake nufi daga al'ummata. Ya ku waɗannan mala'iku, waɗannan ai al'ummata ce. Kuma annabi ai ya ba mu tabbacin cewa yakan gane al'ummarsa ranar tashin kiyama da mi ghurral muhajjalin, na haske da za su yi min atharil wudu, haske da za su rinka yi na gurabu da suke wankewa na arwalla. Annabi ce ta nan zan gane al'ummata. To kaga wannan kira da annabi yake cewa ashabi yana nufin menene? Al'ummata. Ya Ubangiji, ya ku mala'iku, ya za ku kama al'ummata ku yi wuta da su, kuma alhali sahabbaina ne, bi ma'ana al'ummata ce. Ana nufin nan asuba ta harshen Larabci. Kamar yadda muka ba da misali, mutum ne wanda yake wani gari, a ce kun gama gari guda da shi, baka san shi ba ma, amma sanadiyar gama gari guda da shi, idan wani ya san ka kuma ya san garinku guda da wannan mutumin, yayi wani abu wanda bai dace ba, zan iya cewa wani ɗan garin nan naku yayi kaza, ko wani mutumin nan naku yayi kaza. Zan zanganta ka da shi in ce mutunan ku, saboda mi? Saboda alaka ta gari ta gama ku. To wannan shine as-suhuba. Amma akwai as-suhuba wadda take istilahiyya, ita ce as-suhuba wadda annabi in ya amfani da ita ana nufin sahabban sa waɗanda suka yi zamani da shi. Su wane ne ake ce ma sahabbai? Su ne mutane waɗanda suka yi zamani da annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka yi zamani guda da su, suka ga annabi na ɗai, sannan suka yi imani da shi, bancin sun gan shi suka yi imani da shi. Sannan na uku menene? Na uku menene? Suka mutu akan wannan imanin. Shine abin da malamai suka yi daga cikin ta'arifin abin da ake kira sahabi, wanda ya imani da annabi kuma ya ga annabi, suka yi zamani guda, ya gan shi kuma ya imani da shi, kuma sannan ya mutu akan mi? Akan imani. To a taƙaice dai wannan asuba ana nuhin asuba ce wadda ta shahi al'umma annabi. To annabi zai ce ma mala'iku ashabi, waɗannan sahabbaina ne. Don ko da ka ji wani ɗan shi'a maƙiyin Allah ya faɗi wannan magana, to ka san da cewa wannan ta'awili ne yayi, ƙarya ce yake yi. Abinda ake nufi na annabi yake nufi ashabi bi ma'ana sahabbaina, yana nufin bi ma'ana al'ummata. Wannan ai suna daga cikin al'ummata, yaya za a yi a tai da su cikin wuta, a sha su ba su shigo tare da ni ba? Fa yuqalu, sai a ce ma annabi wannan ba a zalunce su ba, innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, baka da masaniya ya kai ma'aikin Allah, bayan wafatinka, bayan ka koma ga Allah, bayan addini ya taho, baka san me suka kago ba, baka san me suka yi ba. Sun kago wani addini, sun zo da wasu addinai na mafarke-mafarke, ko addini na tatsuniya, ko addini na wake-wake. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na ishara da cewa musuluncin nan zai kakkasu kashi daban-daban. An samu wasu tawaga da suka zo suka yi kage-kage, suka yi takule-takule, suka kago wasu abubuwa cikin addini sun kasa. Faqulu, duk da annabi ya ce an ce sun yi kage, sun kara cikin addini, sun zo da bid'o'i, annabi zai ce fa yuqalu, sai in ce kama qala al-abdu salih, kamar da bawan Allah nagari ya faɗa. Wane ne? Shine annabi Isa alaihi salam. Me yake cewa? Zai ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Kai ne ya Ubangiji, wa kuntu alaihim, ni na kasance Dangane da su shahidan, ina ba da shaida lokacin da nake tare da su, ni mai ba da shaida ne akan su, ma dumtu fihim, tsawon zamanin da ni tare da su, ni ina ba da shaida cewa sahabbaina sun bi ni, sun bi ni, ba su kangare mini ba. Amma falamma tawaffaitani, lokacin da Allah ka karɓi rayuwata, kunta antar raqiba alaihim, kai ne ka kasance kana kiwatar su, kana tare da su, ni ban da masaniya akan abin da suka kago. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, in Allah ka yi musu azaba to bayunka ne fa. Wa in taghfir lahum, idan ka gafarta musu ka ji kansu, innaka antal azizul Hakim, ya Ubangiji kai mabuwayi ne, Hakim kuma hikima ne. Wannan malamai suke cewa wai wani salon magana ne na lallashin Ubangiji da annabi yake yi na cewa Allah ya ji tausayin waɗannan bayan ya gafarta musu. Fa yuqalu li, sai a ce mini, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, innahum lam yazalu, ai su waɗannan ba su gushe ba, ba su gushe ba, lam yazalu, ba su gushe ba, murtaddina ala aqabihim, sun kasance suna yin masu ridda, suna kauda digadigansu, sun kasance murtaddina ala aqabihim, sun kushe ma aqabihim digadigansu, bi ma'ana sun yi ridda bayan ka ya kai ma'aiki, sun yi ridda, sun bar addini. Wannan ana faɗa ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da zai faru da kuma abin da waɗannan mutane dalilin da zai sa a shigar da su wuta. Sun yi ridda, ma'ana sun yi ridda, sun zo da wani addini wanda baka karantar ba, wanda Allah bai sabkar da shi ba, kuma manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai karantar da wannan maganganun ba. Mala yake cewa ghurlan ai ghaira makhtunin, kenan ghurlan ana nufin za su tashi ba tare da kaciya ba, ba tare da kaciya ba. Haka za mu tashi gaban Allah. Sati da ya gabata mun yi bayani a cikin wannan hadisi, mun ƙara maimaitawa ne saboda irin shubuha da maganganu da 'yan shi'a ke yi kan wannan magana da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ashabi, kan wannan furuci da suka yi. Na'am.
11: عن أبي سعيد عبد الله بن المغفل رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخذف وقال: إنه لا يقتل الصيد ولا ينكأ العدو، وإنه يفقع العين ويكسر السن. متفق عليه. وفي رواية أن قريبا لابن مغفل خذف فنهاه وقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الخذف وقال: إنها لا تصيد صيدا. ثم دعا فقال: أحدثك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عنه، ثم عدت تخذف، لا أكلمك أبدا.
11: عن أبي سعيد عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال. Wannan hadisi na 11 daga Abi Sa'id, an Abi Sa'id kenan, daga Abu Sa'id shine Abdullahi dan Mughaffal, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khadhafi, annabi yayi hani da abin da ake kira al khazaf. Menene ake ce ma al khazaf? Shine wasa da ake yi ta duwatsu. Ban san sunan shi ba dai da harshen Hausa. Wasa mutum ya sa dutsi saman babban yatsan shi, babban harci, sai ana ɓalle, ana ɓallawa haka. Eh, bakka ce to kajiya. Eh, to dai kun gane alkhazaf shine mutum ya aza dutsi saman hannun shi sai ya ɓalla shi haka saman wannan da wannan sababa, wannan manuni, sai mutum ya aza haka sai ya sa ya ɓalla. To shine yake cewa na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khazaf, annabi ya hana wannan abun. An gane khazaf ɗin ko? To annabi ya hana yin haka. Wa qala, dalilin ko annabi sallallahu alaihi wasallam na hana shi, shi yake cewa innahu la yaqtulu sayda, wannan abun da kuke halbawa ba zai kashe abun harauta ba.
Mutum ya aza ɗan dutsen shi haka ya halba shi, ba zai kashe abin farauta ba, ba abu ne na halbi ba, bale a ce in ka yi haka nan zai halbe wani abu da kake so ka farauto. Wala yanka'ul aduwa, kuma ba zai jikkatar da abokin gaba ba, ba zai amfani wurin yaƙi an tai ba ana faɗa da kafirai, kurum ka aza ɗan dutse saman harcen kaka ka balla shi ka ce shi ma ya jikkata abokin adawa. Shine abin da ke nuhi wala yanka'ul aduwa, ba zai jikkata abokin adawa ba. Wa innahu yafqahu al'aina, sai dai abin da wannan abin yake yana illa ga mai halba shi, yana jikkata ido, yana iya ya jikkata idanu. Sannan wa yaksiru sinna, kuma sannan yana jikkata ko ya kalle hauri, shine yaksiru, yana kace ko ya kalle hauren mutum in ya halba shi. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar. Bi ma'ana wannan balle da ake, annabi ya hana ta saboda ni bata da amfani. Shine annabi ya ce na farko ba zai yin harauta ba, ba zai kashe abun harauta ba. Sannan na biyu ba zai jikkata abokin gaba ba. Sannan kuma ga illar da yake da, tana yiwa ka tai balla shi, kai da ka balla shi ya ballo ma ga ijiya, ya yi ma illa ga ijiya, ko ka balla ma wani shi ya yi mishi illa ga ijiyarsa. Sannan na biyu kuma in bai samu ijiya ba yakan iya samun haure, shine wa yaksiru sin, yana kalle ko ya kace haure. In ka balla shi aka yi katari ya bigi hauren mutum, zai iya sanadiyar shi kalle mutum haurensa, ko kai da kake balla shi ya ballo ma ga baki aka katari shi bigi haurenka shi kalle ma haure. Kaga shi sabai da amfani, babu amfani cikinsa. To wannan dalili yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani dangane da wannan yan balle. Sai mu ɗauke ta ni a matsayin yan balle, shine alkhazaf, bai da amfani. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya anna qariban, wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya yake cewa anna qariban libni mughaffalin khazafa, wani dan uwa na Abdullahi dan Mughaffal khazafa, yayi wannan abin da annabi ya hana. Yan ce qariban ana nufin dan uwan shi na jini wanda suna da dangantaka da shi, shi ake nufi da qarib. Duk lokacin da ka ce qariban li fulan, makusanci na wane, ana nufin dan uwansa na jini wanda suka hada dangantaka da shi. To shine yake cewa anna qariban libni mughaffalin, wani makusanci dan uwa na Abdullahi dan Mughaffal khazafa, yayi wannan abun da annabi ya hana, shine khazaf. Wannan abun da muka ce yan balle ko dai yan micece, zaka iska akwai dai sunaye daban-daban daga yanki zuwa yanki abin da ake kira. In dai an gane abin da ake nufi kenan, aza wannan dutse a balla shi, wanda suna yin shi zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dan uwa na Abdullahi dan Mughaffal da yayi wannan, fanahahu, sai shi Abdullahi dan Mughaffal ya hana shi. Me yace mishi? Wa qala, sai ce mishi inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle ma'aikin Allah naha anil khazafi, annabi ya hana mu daga yin wannan abu, annabi ya muna hani akan shi. Wa qala, annabi sai ya ce mana innaha la tasidu saidan, wannan abin da muke ballawa ba zai horauto abun horauta ba, shine la tasidu saidan, ba zai horauto muna abokin, ba zai horauto muna abun horauta ba. Sun ma'ada, sai wannan dan uwan nashi da ya ce mishi annabi ya hana a yi wannan wasar, sun ma'ada, sai ya ci gaba da yi. Faƙala, sai shi Abdullahi dan Magafala ya sake ce mishi uhaddithuka anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anhu, ina faɗa maka cewa annabi ya hana dangane da yin wannan wasar. Summa dutta takhzifu, kuma sannan ka koma kana yi. Na ce maka annabi ne ya hana, kuma sannan yanzu ka koma kana yi. Qala, sai yake cewa la ukallimuka abadan, yake cewa wallahi ba zan sake maka magana ba har abada. Kashi magana ta yi tsanani, ba zai sake mishi magana ba har abada. Saboda ni, saboda ya ce mishi annabi ya hana kaza, annabi ya ce ka ai kaza, annabi ya ce a bar kaza, kuma ka koma kana yi, kuma alhali na faɗa ma cewa annabi ya hana, kuma ka sani, kuma ka ci gaba da yi. Wai saboda jin haushin Ga Annabi ya faɗi magana kuma shi bai daina ba. Yake cewa la ukallimuka abada, har abada ba zan sake ma magana ba. Wai yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke jin ciwo, suke jin zafi, suke jin radadi ga wai wani abu da Annabi ya hana ko Annabi ya ce ayi, mutum shiƙi ko shiƙi aikatawa ko mutum shiƙi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Ai in muka duba wannan furuci ba shi ɗaya saba yin sa ba. Akwai Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya taɓa irin wannan furuci ga wa? Ga ɗansa. Ɗansa ne, shine Bilal, Bilal bin Abdullah, Bilal ɗan Abdullahi dan Umar. Wata rana yake ba da labarin cewa dangane da zuwan mata masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku hana ma bayan Allah mata zuwa masallacin nan Allah idan sun nemi izinin ku. Ku maza, matarka ta nemi izininka cewa tana so yau sallar isha'i da za a yi za ta yi ta masallaci, za ta ɗauko tafinta ta zo masallaci ta yi sallah. La tamna'u ima Allahi masajid Allah, haka Annabi ya ce, kar ku hana ma bayan Allah mata zuwa masallacin nan Allah. Kurum za ka zuwa masallaci, za ka zuwa sallar magariba ko sallar isha'i, sai matarka ta ce mai gida tsaya mini, ni ma yau masallaci wazani, ta ɗauko tafin ta ku taho tare. Annabi ya ce kar ku hana musu, kar ku hana musu, shine la tamna'u, kar ku hana musu. Yana karanta wannan hadisi shi Abdullahi dan Umar yana karantar da 'ya'yansa, yana karantar da sauran tabi'ai da sauran sahabbai, yana karantar da su wannan hadisi. Sai cap Bilal ɗansa sai ke cewa wallahi mu sai mu hana musu tahiyya, sai mu hana musu tahiyya. Yake cewa ina baka labarin cewa Annabi ne ya ce kan mu hana musu tahiyya in sun nemi izinin mu, kake cewa sai ku ko hana musu. Yake cewa fasabbahu, sai ya mishi wani irin zagi, zagin da bai taba jin irin wannan zagi ba, ya zage shi zagi mai tsanani, zagin da bai taba yin sa ba. Kuma sannan ya ce wallahi ba zan sake ma magana ba daga yau. Malaman tarihi suke cewa sai da su ya bar duniya bai taba mishi magana ba, bai sake mishi magana ba. Kuma shi dalilin sa na cewa kamar da hadisi aka samu na Aisha, Aisha take cewa da an yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya ga wani zamani da ya biyo baya yadda mata sun ka sake ɗabi'u, da yadda kuma al'umma su ma sauran mazan suka sake ɗabi'unsu, da akwai zamanin Annabi yana raye, da Annabi da kansa sai ya hana ma mata zuwa masallaci. Kamar da Aisha take cewa saboda yadda matan sun ka sake halayyarsu, saboda yadda su wasu maza su ma sun ka sake ɗabi'unsu, Aisha take cewa da Annabi na raye da sai ya hana ma mata zuwa masallaci kamar yadda aka hana ma matan Banu Isra'il su zo masallaci. Wannan dalili ne na shi Bilal na cewa za su hana ma mata zuwa masallaci saboda canzawa halayya da aka samu bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka nan, saboda Annabi ne ya faɗi wannan magana na cewa kakku hana musu zuwa masallaci, ba a samu ba daga cikin sahabbai suna hana ma mata zuwa masallaci. Saboda me? Saboda zamanin Annabi mata na zuwa masallaci. Zamanin Annabi zaka iska masallaci guda ake samun ga sahun mata ga sahun maza. Zamanin Annabi haka ake yi. Masallaci guda ake sallah, ga mata suna baya, maza na gaba. Cikin masallaci, kamar misali wannan masallaci, sai a hidda wasu sahu guda biyu, wasu sahu guda uku, a keɓance saboda mata masu zuwa masallaci, su zo masallaci su shiga nan su yi sallah, maza kuma na gaba. Haka ake yi zamanin Annabi. Annabi bai hana mata zuwa masallaci ba. Shi yasa a cikin hadisi Annabi yake cewa Allah shi jikan maza waɗanda suka zo sahun gaba. Shi yasa ake ta bada falala. Annabi yake cewa mafi alkhairin sahun maza shine sahun gaba. Sai Annabi ya ce mahi sharrin sahun maza shine sahun baya. Mafi sharrin sahun maza shine sahun baya. Su kuma mata mahi alkhairin sahunsu sahun baya, mafi munin sahunsu sahun gaba. Saboda matan da ke gaba za su rinka kallon mi? Za su rinka kallon maza. Su kuma maza na sahun ƙarshe na baya za su rinka mi? Wani wajen ruku'u zai iya lekowa shi kalli mata baya, ko wajen sujada shi karkatar da kai ne shi leƙe su. Shi yasa Annabi ce mahi sharrin sahu na maza shine sahun baya, saboda lokacin sahu masallaci guda ake sallah, ga maza ga mata.
To kaga alhamdulillah, mu kuma yanzu in ka samu sai in ka keɓe masallaci, za a yi sa wani rido a keɓance a ce wannan na mata ne. Wannan bai saba makarantarwa ba ta sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai dai yanzu al'amurra sun zo sun cakule, sharri ya yawa cikin zukatan mutane, shi yasa akan kyamar wannan. Amma ko yanzu mace ta kama hanya za ta zo masallaci, wallahi kai mishi baka da izini ka hana mata zuwa masallaci. Sai dai Annabi ya kwadaitar da cewa mata su yi sallah gida a ɗakunan su, shine ya alkhairi gare su sama da su zo masallaci. Kamar yadda su ma maza su yi sallah masallaci cikin ɗakin Allah shine mafi alkhairi sama da su yi sallah gida. To sai ya zage shi zagi mai tsanani. Malamai suke cewa wannan wai girmama maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, kuma na cewa ba za su yi mishi magana ba, ba zai yi mishi magana ba. Wannan ijtihadi ne na wannan sahabi. Bai halatta idan mutum ya tuba da wannan furuci da yayi na yayi wasa da wannan abun wasar, amma daga baya sai yayi ya gane kuskure ne yayi na cewa Annabi ya hana, kuma ya ci gaba da yi, ya tuba ga Allah, bai halatta gare shi ya koma ya ce ba zai yi masa magana ba. Wannan wai ijtihadin waɗannan sahabbai ne suka yi dan nuna na girman maganar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wai takan yi Annabi ya ce ayi kaza, kai ka ce za ka yi, yana iya sa sanadin mutum ya ce ba zai ya ƙaurace ma, har magana ma ba zai ma ba. Kaga wannan ijtihadin su ne. Wannan ba zai baka dama ba cewa dan ka faɗa ma mutum magana cewa Annabi ya ce ayi kaza, mutumin nan ya ce ba zai yi ba, ba zai baka dama cewa kai ba za ka yi mishi magana ba har abada. Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar mutane musulmai guda biyu da za su zamantowa ba sa magana da juna har su wuce tsawon kwana 3, wannan bai halatta. Kenan wannan magana da Abdullahi dan Mughaffal yayi zuwa ga wannan sahabi, zuwa ga wannan dan uwansa ko sahabi ne, Allahu alam, da kuma magana da shi Abdullahi dan Umar yayi zuwa ga ɗansa na cewa ya kaurace mishi ba zai magana da shi ba, to kaga wannan ijtihadin su ne, ijtihadin sahabbai ne, aiki ne da sahabbai suka yi. Ba zai baka lamani kai ka ce kai umarni ko kai aiki da irin wannan magana ba na ƙaurace ma mutum ta hanyar magana. A'a, idan mutum ya kauce ma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za a yi masa nasiha, za a karantar da shi abin da bai dace ba, amma ba zai ce ka ƙaurace mutum ba ka ce ba za ka yi mishi magana ba. Wannan ijtihadi ne kamar yadda malamai suka yi bayani dangane da wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na wannan umarni da sahabi yayi na cewa ya ƙaurace ma wannan mutumin tsawon magana da shi har abada. Na'am, mu samu mu kammala wannan babi.
وعن عابس بن ربيعة قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقلب الحجر.
Yuqabbilu.
يقبل الحجر، يعني الأسود، ويقول: إني أعلم أنك حجر ما تنفع ولا تضر، ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. متفق عليه.
وعن عابس ابن ربيعة قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقبل الحجر. حديثي دقا عابس دان ربيعة yake cewa na ga Umar ɗan Khattab, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su, da shi Abis da kuma Umar, yake cewa ya ga Umar yuqabbilu hajara, ya ga Umar ya sumbanci hajara, ya sumbanci dutse. Yake cewa ya'ani al-aswad, ya ga Umar ya sumbanci hajarul aswad, wannan bakin duci wanda yake killace ƙarƙashin Ka'aba kamar yanzu da aka sanya shi. Yake cewa ya ga Umar ya sumbance shi, ya mishi kiss, ya mishi bizu, bi ma'ana ya taɓa leɓon shi na bakin shi zuwa ga wannan dutse ya sumbance shi. Wa yaqulu, sai shi Umar yake cewa: inni a'lamu annaka hajarun, ni ina da tabbacin cewa, ina da masaniyar cewa kai dutse ne, ma tanfa'u, ba za ka amfanar ba, wala tadurru, kuma sannan ba za ka cutar ba, baka da amfani, baka da cutarwa. Sai dai walau anni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da dai ni ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yuqabbiluka, Annabi ya sumbance ka, ma qabbaltuka, da ban sumbance ka ba. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar. Wannan yana nuna mana yadda sahabbai wasu suke girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabbai idan aka ce Annabi yayi, wallahi sai Wada Allah ya yi, sai sun ga sun yi aikata wannan abin ko menene. Wurin dutsen Hajarul Aswad ne, mun san menene ake kira Hajarul Aswad. Hajarul Aswad, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ishara da cewa wani dutse ne daga cikin gidan aljanna aka ɗauko aka kawo shi nan duniya. Dutse ne wari tas, kuma dutse ne wanda yake da wani manaɗi su ake cewa, maganaɗi su ake cewa, wanda in ka sumbance shi yana kamar kamo zunubai, yana kamar wata kura ce da take kamo ƙarhe. In ka sumbance shi yana cabko zunuban da mutane suka aikata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan Hajarul Aswad da hori ne, amma saboda yawan zunuban mutane da suke sumbanta shi ake taba shi, yake cabko zunuban mutane har ya koma baki, ya koma bakin dutse. To shine Umar yake cewa wannan dutse da kake gani, Hajarul Aswad, yanzu shina nan fa, in ka zo harami zaka ga yadda ake kokowa taba shi, har mutane ake samu suna mutuwa wajen kokowa taba shi. Mutane gogoro, kowa ya ce sai ya taba shi. Ana samun bayan Allah da ake kashewa, wasu a take su su ya kalle, wasu nan take. Ko aikin gana haji na bana an samu wani bawan Allah, wani yaro ne matashi, matashi ne, yana ƙoƙarin sai ya sumbance shi. Wannan bawan Allah aka yi wajen riganganto, wajen kokorin da ake, aka take shi. Wannan bawan Allah nan take mutu. Sai da askarawa suka ɗauko gawar shi, an ka aza bakin shi saman dutsen, wai a cika mishi gurin shi dai na sumbanta wannan dutse da ya so shi. Kaga wannan duk wasu kakale kakale abin da addini bai shar'anta ba, mutane su ta sa kansu cikin wahala. Shi yasa duk mutumin da ya karatu wallahi ya isa barka. Wannan abin duk Annabi bai sa sai an taba shi ba. Wajen ɗaukar harama ta dawafi da mutum zai fara yi, Annabi ya karantar da mu, Annabi bai taba shi ba lokacin da zai fara dawafin shi. Amma sai ka iske mutane saboda son a ce an yi, wani ma sai an kabbarta sallaha, wai hankalin askarawan. Shi yasa kake ganin askarawan sai su zo su tara bakin wurin saboda cutuwa da halaka da mutane suke jewa kansu ciki, suke hana mutane su manta su. Wani sai ya bari an kabbarta sallah, askarawa hankali ya ɗauku, wai sai ga mutum ya rugu da gudu, wai ya sa kanshi cikin wannan wurin. Kuma dan karambani wa za ka iske yanzu wani dan kogo aka yi mishi, yana da wani dan kogo, sai kashi mutum ya ce sai ya sa kanshi ciki, kai ne zai sawa ciki, kuma ga dubban mutane. To wajen sa kan mutum sai kaga wani an taka ya sa kan shi ciki, sai kaga an taka bayanai, sai kai shiga mai da wannan dan kogon da aka sa, sai ka iska nan take wayan mutum sai shi kalli, sai ka iska mutum ya hadu nan take, sai ka iska mutum bai motsi ya mutu. To Umar yake cewa inni a'lamu annaka hajarun, kai wannan dutsi ni na san da cewa kai dutsi ne, la tadurru, baka yi amfanarwa, la tanfa'u wa la tadurru, baka da amfanin komai kun baka cutarwa. Dalilin da yasa ka ga na sumbance ka, yake cewa na ga Annabi ya sumbance ka ne shi yasa ni sumbance ka. Da ban ga Annabi ya sumbance ka ba, ko kallo baka isan ba, ma'ana mafhumul mukhalafa, da ban ga Annabi yayi ba da baka ishe ni kallo ba. Wai wannan hadisi na nuna mana yadda sahabban Annabi suke ƙoƙari, suke gangantu wajen gabatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi. Wata rana ana tare da Abdullahi, ina tunanin ɗaya daga cikin sahabban Annabi ko Abdullahi dan Umar ne ko Ibn Mas'ud ne. Wata rana Annabi ya biyo, wata rana an biyo da su, sai aka ga sun ya duka ƙarƙashin wani wuri da aka biyo ƙarƙashin wani dutse, sai aka ga ya duka ya ɗan karkata ya yi haka. Sai waɗanda suke bayan shi suke cewa ya Ibn Mas'ud, mun ga ka duka inda bai kamata a ce ka duka ba. Kamar misali mutumin da yake ɗan guntu ne, mutumin da bai da tsawo, sai shi biyo wannan ƙarƙashin wannan ƙofa sai a ga ya duka, kuma kofan ma ko rabin ta bai kai ba, bale a ce ya kusa kai kanshi wajen ƙarshen ƙofa, ya duka ne saboda kakkan shi ya bugu. Mutumin da ƙarami ne bai ma kai rabin kofan nan ba, sai a ga ya dan duka haka. Sai suka yi mamaki me yasa ya duka. Sai yake cewa wata rana ne mun biyo tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisa wannan hanya, sai na ga Annabi ya duka. Yake cewa saboda Annabi ya duka ne ni ma shi yasa ni duka. Shi kuma Annabi duka wanda yayi a wannan wurin yayi yana iya Annabi kansa ko rawanin da yake saye da shi ya bigi wannan ƙarshen ƙofar, ya bigi wannan dutsen. Shine dalilin da yasa Annabi ya duka. Shi kuma da ma bai dukan ba zai iya wucewa ba tare da ya bigi wannan abun ba, amma saboda ganin Annabi yayi wannan dukawar, wai shi ma saboda haka yayi dan shi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan ya samu ladar yi da koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To wannan na nuna mana yadda irin yadda sahabbai suke ƙoƙari wajen biyayya, da in sun shi annabi yayi, komi wahalar wannan abin, sai ka iska sahabbai sun yi koyi da abin da annabi yayi. Ba kamar mu muke ba, ba kamar mu suke ba. Za a ce ma annabi yayi, kai ba ma ka aikata ba, za ka yi gardama ma da abin da annabi aka ce ma yayi, kuma kana da tabbat cewa wannan abin tabbat annabi yayi wannan abin. Wallahi sahabbai ba haka suke ba. Ƙoƙari suke ci a ce musu menene annabi yayi, menene annabi yayi, menene annabi ya ce a yi, su aikata. To wannan na nuna mana cewa ƙoƙari da ya kamata a ce duk abin da aka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, mu yi ƙoƙari mu ga mun aikata irin abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar. Wannan shine ƙarshen wannan babi, babin da ke zaburar da mu koyi da ƙoƙari da hiba da himma wajen kiyaye sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ladubban sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda insha Allah nan za mu dakata. Karatun yau ya zo ɓangare ɓangare, gashi ina cikin uzuri kuma ga karatu ya zo, kuma mun zo mun iske kufir, sai a yi hankuri da abin da ya sauƙaƙa. Abin da muka karanta na daidai, Allah madaukin sarki shi amfani mu da shi. Inda muka yi kuskure, Allah madaukin sarki shi gafarta muna. Allah ka zamana da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasar mu. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka haɗa kawunan al'umma musulmai gaba ɗaya. Masu bukatoci daban-daban, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Waɗanda duk ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.